Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Farfesa Nentawe Yilwatda, ya sake yin tsokaci kan batun sauya sheƙar Rabi'u Musa Kwankwaso. Farfesa Nentawe ya bayyana matsayar jam'iyyar idan har Kwankwaso ya yanke shawarar barin NNPP da yake ciki. Kazalika, shugaban na APC ya kare shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kan yawan tafiye-tafiyen da yake yi zuwa ƙasashen waje. Shugaban APC na ƙasa, Farfesa Nentawe Yilwatda, ya yi magana kan yiwuwar shigowar madugun Kwankwasiyya Rabi'u Musa Kwankwaso zuwa jam'iyyar. Farfesa Nentawe ya ce har yanzu ƙofar jam'iyyar mai mulki a buɗe take domin karɓar Rabi'u Musa Kwankwaso idan ya yanke shawarar shigowa APC. Shugaban na APC ya bayyana hakan ne yayin da yake magana a wata hira da aka yi da shi a kafafen yaɗa labarai a ranar Lahadi 1 ga watan Fabrairun 2026. Yilwatda ya bayyana hakan ne a daidai lokacin da ake samun raɗe-raɗi a siyasar jihar Kano, lamarin da ya janyo martani daga Kwankwaso. Idan dai za a iya tuna cewa gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya sauya sheƙa daga NNPP zuwa APC a baya-bayan nan tare da wasu 'yan majalisar dokokin jihar Kano da kuma 'yan majalisar wakilai. Farfesa Nentawe ya ce duk da cewa ba a fara tattaunawa ba da tsohon gwamnan na Kano a halin yanzu, amma idan ya yanke shawarar shiga APC za a karɓe shi hannu biyu. Ƙofofinmu a buɗe suke ga Kwankwaso ya shigo APC, idan ya zo muna maraba da shi matuƙa, duk da cewa har yanzu ba mu fara tattaunawa da shi ba, a cewar Nentawe Yilwatda. Sai dai shugaban jam'iyyar ya kuma yi amfani da damar wajen kare yawan tafiye-tafiyen zuwa ƙasashen waje da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ke yi. Ya bayyana cewa gogewarsa, ƙwarewarsa da alaƙar da yake da ita a duniya suna ba shi damar cimma manyan nasarori cikin ƙanƙanin lokaci. Saboda gogewarsa, ƙwarewarsa da alaƙar da yake da ita, abin da zai iya ƙullawa a cikin kwana guda, da yawa daga cikinmu sai mun shafe shekaru kafin mu cimma irinsa. Yilwatda ya bayyana tafiye-tafiyen shugaban ƙasa a matsayin sadaukarwa domin muradun ƙasa. Ya bayyana cewa Tinubu yana yin irin waɗannan tafiye-tafiye ne domin jawo masu zuba jari daga ƙasashen waje, ƙulla yarjejeniya tsakanin ƙasashe da kuma magance matsalolin tsaro. Idan wannan mutum na sadaukar da kansa saboda wannan ƙasa, yana zagayawa domin jawo masu zuba hannun jari, inganta tsaro da ƙulla yarjejeniyar ƙasashe, ya dace mu ɗauki hakan da wasa, a cewar Farfesa Nentawe Yilwatda, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.